على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da ke masallacin al-Imam al-Bukhari a unguwar Rijiyar Zaki, yau 9 ga watan Rabiul Awwal, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 9 shekarar miladiya ta 2025, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala. Wannan shine kuma darasinmu na 23. Wancan zaman da muka yi, mun shiga zango na biyu a cikin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, wato zangon da ya fito ya bayyana da'awarsa, ya shelanta da'awarsa. Mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara buɗe wannan zango, inda ya hau kan dutse bayan Allah ya umarce shi ya hau kan dutsen Safa. A nan ya yi kira ga mutanen Makka, Qurayshawa da waɗanda suke kusanci tare da shi, wanda a nan ya isa musu da saƙo cewa kan cewa shi manzo ne daga Allah, kuma sannan kowa ya ceci kansa, ba zai amfana wa kowa komai a gaban Allah ba. Mun faɗi, mun ga yadda matsayar irin su Abu Lahab suka ɗauka game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take bayan isar da wannan saƙon nasa. Sannan kuma ga wasu darussa waɗanda za mu iya cira daga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu abubuwa waɗanda suka faru a wannan lokacin. Mun ga daga cikin abin da muka gani, mun ce wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan kamar ishara ce wacce take mana nuni ga cewa nasaba ba za ta amfani mutum a gaban Allah ba, matsawar bai tsaya yayi abin da yake shine Allah ya mai umarni da shi ba. Sannan kuma yi magana cewa kuma maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ishara kan cewa ba shi da ba zai yi amfanar wa kowa ba, ba zai kuma iya cutar da kowa ba, sai abin da Allah ya so, kuma shi din bawansa ne, manzansa ne. Shi ya sa ma da kansa ma ya ce ma kowa ya yi ƙoƙari ya kasance ya tsira da kansa, domin ba zai amfana wa kowa komai a gaban Allah ba. Sannan kuma kai magana kuma cewa kuma kissar Abu Lahab a karan kanta za ta kasance dalili ne wanda yake ƙara tabbatar da musulunci, yake ƙara tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin abu ne wanda ya faru a farko farkon da'awar musulunci. Allah ya saukar da su da sura sukutun a ciki, inda yake magana cewa Abu Lahab zai shiga wuta, kuma sannan a ciki zai dawwama. Kuma haka Abu Lahab ɗin nan har ya bar duniya bayan saukar wannan sura da shekara 12 ba a gan shi ya makusanci musulunci ba, wanda inda za a ce zai karɓi musulunci, to kaga da zai zama to kenan kamar an warware musulunci kenan, tunda nan Allah ya ce ba zai musulunta ba, nan kuma ya musulunta, kaga daga nan zai zama to akwai alamar tambaya kenan. Da dai wasu darussa ne waɗanda ne muka yi da dama game da wannan abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi game da matsayar da mushrikai suka ɗauka ga sabuwar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma salon da suka bi don ganin cewa sun dakushe wannan da'awar, da kuma menene matsalar su da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ta sa haska shiga gaba da kiyayya da da'awar da wannan da'awa. Yace mawaqiful mushrikin min da'watin nabi sallallahu alaihi wasallam, matsayar mushrikai daga da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. عندما رأت قريش أن تأثير هذه الدعوة لم يكن محدودا كما كان الحال مع من دعا إلى نبذ الأصنام قبل محمد صلى الله عليه وسلم، yayin da Qurayshawa ta ga cewa tasirin wannan da'awa ya kasance bai kasance wani tasiri ba ne mai iyaka ba, kamar yadda ya kasance da waɗanda suka yi kira zuwa ga ƙauracewa gumaka kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qamat fi wajhihi tumarisu shatta asalib wa wasa'il at-targhib wat-tarhib. Qurayshawa suka tsaya suka tinkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna masu bin hanyoyi ko dabaru da kuma hanyoyi Waɗanda suke na kwaɗaitarwa ne da kuma na tsoratarwa, li saddihim an hadha at-tariqi alladhi haddada masalihahum, domin su ga cewa, domin a ƙoƙarin su na su ga cewa sun tare wannan hanya wacce ita wannan hanya take yi wa maslahar su barazana. Wa min abrazi tilka al-asalib, ya ce daga cikin mafiya shuhura ko kuma manya ko kuma mafiya girman hanyoyi da suka bi wajen ganin cewa sun mai tasiri, al-uslub al-awwal, uslubi na farko shine muhawalatu at-ta'thiri ala ammihi Abi Talib, ƙoƙarin yi wa ammansa, baffansa Abu Talib tasiri. Wannan ɗaya ne daga cikin, ko kuma in ce wannan yana magana ne akan abin da ya shafi matsayar da Qurayshawa suka ɗauka game da da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya shelanta musu cewa wasu sabon addini ya sauka, musulunci wanda shine musulunci, kuma wajibi ne ko kowa ya bi shi, wanda bai bi shi ba zai zamanto kenan yana cikin zai asara a duniya da lahira. Hakan sai ta sa Qurayshawa suka farga, suka ga cewa wannan da'awar ba kamar da'awar waɗanda ta gabace su ba ne ba. Saboda a kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi, mu ya gabata gare mu cewa akwai waɗanda ake kira da al-hunafa, su ne wato waɗanda suke kan addinin Annabi Ibrahim, waɗanda su ba sa bautar gumaka kuma suna kan imani da tauhidi. To amma kuma a wancan lokacin sai Qurayshawa suka ga cewa to ai su ba su yi wani tasiri ba, shi yasa ba a damu da su ba. Galibin su yawanci kowa ƙoƙari yake ga cewa ya gyara kansa da kansa. Ila kan samu mutum ɗaya biyu ya fito dan ya dan wata 'yar nasiha ko kuma 'yar wata faɗakarwa, daga nan kuma ya koma gefe. To haka sai suka kasance ba su da tasiri. To sai suka ga cewa ita kwadawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ta sha bamban da sauran da'awar tasu, dan da su waɗancan sun zo sun yi abin su ne sun gama sun tafi, ma ba wanda ma ya ma dakata tasu. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fara, sai gashi ya fara jan hankulan mutane, sai gashi jijjigajigai daga cikin waɗanda suke kamar irin su ne taurarin al'ummar Qurayshawa, taurarin garin Makka, sai gashi da yawa da yawa daga cikinsu sun musulunta, wanda hakan ya samo asali ne sakamakon da'awar sirri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Hakan sai ta sa Qurayshawa suka ga cewa lalle ya kamata su ga su ma takawa wannan da'awar tasu birki, domin da'awar wannan karin ta sha bamban da sauran waɗanda suka yi kira zuwa ga irin wannan addini, kuma sannan wannan da'awar kuma barazana ce a gare su, barazana ce ta fuskar maslahar su ta rayuwarsu ta duniya, kafin ma ta zamanto ma barazana ta ɓangaren addini da abin da suke bautawa. Yana daga cikin hikimomin da ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo tsarin da'awa a fili a bayyane bayan umarnin da Allah subhanahu wataala ya masa. Shine asali a musulunci shine da'awa ta kasance a fili, ta kasance a bayyane, takan kasance ne a sura ta sirri ko kuma ɓoye idan ya kasance saboda akwai wata larura. Idan haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan larura ce ta sa ya fara da'awarsa a sirrance, kamar yadda muka yi, kamar yadda ya gabata. Ya yi haka ne domin ya zamanto kamar ya samu mataimaka, ya samu kamar irin waɗanda irin za su zamanto su ne kamar irin ginshiki na al'ummar musulmai, wanda zai zamanto ba za a iya kusar da su ba. Sabanin inda a ce kai sai ya fara amma bayyane, to kaga shi kaɗai ne, ba shi da mataimaka, kuma sannan daga kila Allah zai iya sa, zai iya kawo wani dalili ya zamanto ko an gama da shi haka, ko kuma an kashe shi ko abu. To kaga zai zamanto kenan addini kamar an gama da shi kenan ma, ya ta sanda aka haife shi kuma ya mutu. To hakan sai ta sa, wannan dalilin ne sai ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa a sirrance. Daga baya kuma bayan wannan larurar ta kau, sai ya dawo yana yi a fili, wanda dama shine asali kamar yadda muka ambata. Sannan kuma hikima ta biyu kuma na yin da'awa a fili a bayyane shine ƙoƙarin tsayarwa da mutane hujja, ya zamanto an kafa musu hujja, tunda kila za a iya zuwa ranar lahira mutane su kafa hujja su ce su ai da'awar ma ba su same ta ba saboda duk a ɓoye ake yin ta. To amma idan ya kasance an fito a fili, an bayyana ta ga kowa, kowa ya ji, to kaga nan zai zamanto an tsayarwa da kowa hujja, ba wanda yake da bakin da zai iya kafa wa Allah hujja da cewa shi bai samu wannan sako ba, shi sanda wannan sako ya zo ma bai ma ji labarinsa ba ko makamancin haka. Sai kuma hikima ta biyu ta gaba kuma ita ce kuma tarbiyyantar da muminai akan haƙuri da kuma thabat, wato kamar tabbata kenan, da kuma rashin sauka daga kan abin da suke kai. Tunda da'awa a fili wannan yana nufin cewa kenan musulmai za su fuskanci ƙalubale, za su fuskanci wahalhalu, Za su fuskanci barazana iri-iri, barazana ta fuskar rayuwarsu, ta fuskar dukiyarsu, ta fuskar komai da komai nasu, wanda wannan abin shine kusan zai tarbiyantar da su akan haƙuri da kuma tabbata, da kuma su tabbata akan abin da suke kai, da kuma dogewa kuma akan manufarsu. Tunda ita da'awar musulunci ko ma da'awar gaskiya da'awa ce wacce kusan in mutum ba shi da haƙuri, ba shi kuma da kuma juriya, yana kuma da saurin sauka daga kan manufarsa, to ma ba zai ma iya zuwa ko ina ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala kuma shi kuma sai ya kaddara cewa duk waɗanda za su ɗauki wannan tutar ta da'awar musulunci, to ya kamata su samu tarbiyya ta haƙuri da kuma dogewa akan manufa, ta yadda kaga zai zamanto sun dore akan musulunci ko da ba manzon Allah, da kuma za kuma su ci gaba daga inda ya tsaya. Haka nan daga cikin hikimomin da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da ya dawo da wasa a bayyana a fili, shine kasancewar addinin addini ne na kowa da kowa, ba na iya wasu mutane ba ne ba, ko kuma na iya mutanen Makka ba, ko na Laraba ba, na duniya ne gaba ɗaya. To kuma ba zai yiwu a ce duniya kuma duniya ba da za a ta san wannan addinin in dai ba dai an fito da shi a fili ba. To duk wanda yana daga cikin dalilin da ta sa Allah subhanahu wataala ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni kan cewa ya dawo da'awarsa a bayyana a fili, saboda da'awar ba ta iya mutanen Makka bace ba, ko ta iya ƴan uwansa ba ne ba, ko ba kusantansa ba. Da'awa ce ta kowa da kowa, wanda idan bai fito da ita a fili ba, to zai zamanto wasu ba za su samu wannan da'awar ba, kuma sannan ba za ta yaɗu a wajen garin Makka ba. Waɗannan su ne wasu hikimomi da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da'awarsa a fili. Qurayshawa, kamar yadda muka faɗa, sun ga cewa akwai bambanci tsakanin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran waɗanda suka gabace shi a baya, tunda kafin lokacin ba shakka dole za su ji kishin-kishin, za su ji labarai kamar irin jita-jita cewa ga wani sabon addini ya fito. To amma kuma za su ɗauka cewa manzon Allah ba shi da bambanci da sauran waɗanda suka gabace shi na alhunafa ɗin nan, masu waɗanda suke kan addinin Annabi Ibrahim. To shi yasa ba za su ba shi wani muhimmanci ba, za ma su damu da shi ba, tunda bai fito ba, a ɓoye ake yin sa, kuma sannan kuma ba su ga wani abu mai matsala da shi a wancan lokacin ba. Sanda ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya bayyana da'awarsa, suka ga lokaci guda kwatsam wasu jigajigai waɗanda ana wanda ba su taɓa tunanin cewa za su karɓi musuluncin ba, sai ga su kuma su ne ma a sahun gaba gaba, irin su Abubakar Siddiq, irin su Uthman ibn Affan, irin su Zaid, Abdurrahman ibn Auf, da dai sauran mutane waɗanda su ne kusan zaka iya cewa kamar taurarin garin Makka. Haka nan kuma suka ga kuma abin kuma yana kuma ƙara faɗaɗa. To hakan sai ta sa suka ga cewa to lalle wannan addinin, wannan da'awar ita ta sha bamban da sauran da'awoyi da aka yi, na haka ya kamata a taka mata birki. Matsalar, ko kuma ka ce abin da mushrikai ko Qurayshawa na mutanen Makka suke da matsala da, ko kuma suke ganin cewa musulunci barazana ne, ko kuma da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam barazana ce a gare su, su ba su amince musu da su ba, da wannan da'awar ba, za a iya taƙaice su a abubuwa guda uku. Inda suke da ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a iya taƙaice shi, za a iya taƙaice waɗannan abubuwa ga abubuwa guda uku. Na farko shine wahdaniyatullah, wato kamar kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Wannan shine kusan babban abin da suke da ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda kamar yadda muka yi a baya cewa Laraba da ma mushrikan Makka da ma mushrikan ma Laraba gaba ɗaya duk ba su da matsala a samuwar Allah. Sun yarda cewa akwai Allah, sun yarda cewa shi ya halitta, shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci duniyar da ake ciki, sun yarda cewa shi ke saukar da ruwan sama, duk sun yarda da wannan abu. Kawai inda suke da ja, inda ake da ja da su shine wajen haɗa shi da wani, wajen sirka bautarsa da bautar wani, wajen nuna cewa shi Allah ɗin ba shi kaɗai ba ne yake da iko ba, akwai wasu waɗanda suna da iko, waɗanda su ne ya kamata a kalli rayuwar bisa mahangarsu, su ne ya kamata a rayu a bisa tsarinsu. Wannan shine suke ja, ta wannan ɓangaren ne suke ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Alƙur'ani ya tabbatar mana da wannan tunani na Qurayshawa din, inda Allah yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Yace inda zaka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasai da ƙasa, za su ce maka Allah ne. Qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Kace alhamdulillah, yabo ko godiya ta tabbata ga Allah, lallai da yawan su ba su sani ba. Dan haka ba su da matsala wajen samuwar Allah da kuma cewa yana da shi kaɗai ne waɗannan ayyukan da ake gani. A wani wurin Allah yake cewa ala lillahi dinul khalis walladhina ittakhadhu min dunihi والذين اتخذوا من دونه ما نعبدهم إلا ليقربوا والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Inda yake cewa lalle lalle tsabtataccen addini Ko kuma zunzurutun addini na Allah ne, da kuma waɗanda kuma suka riki wani abun jibinta wanda ba shi ba, suna cewa ba ma bauta musu ne sai dan su kusanto mu ga Allah. So duk waɗannan ayoyi da ma sauran wasu ayoyi da dama duk sun nuna mana, duk suna mana ishara da cewa sun yadda cewa akwai Allah, sun yadda cewa shi ya halitta, sun yadda cewa shi ne shi yake azurtawa, shi yake saukar da ruwan sama, shi ke tseratar da mutum idan ya shiga masifa da dai irin wannan abubuwa. Amma dai inda ake da matsala da su shine gani suke cewa shi wannan Allah kamar ba shi da tasiri, shi dai kawai aikinsa shine ya halitta, amma ya ja gefe, ba shi da nasa tasirin. Abinda wasu suke kiran shi da Allahn Aristo. Malaman falsafa suna faɗin cewa akwai shi Aristo yana da wani tunani game da Allah, cewa shi Allah kawai ya yi halitta, ya halicci duniya, ya ɗora ta kan tsari, shi kuma ya kuma ja gefe ya batta. Don haka shi ba shi da wani katakusa, ba shi da wani ta cewa akan wannan duniya da kuma waɗanda ya halitta ɗin. Ba zai hana su ba, ba zai kuma ba su umarni ba, ballantana kuma ya zo a yi magana hisabi ko kuma rana da kiyama. To su ma irin wannan tunanin ne irin tunanin Qurayshawa. Shi yasa bautar gumaka da ake, wanda watakila wani a zahiri zai ga cewa abu ne wanda kamar irin wani abin dariya, wani wanda ya za a ce hankalin mutum, ya za a ce mutum da hankalinsa, amma kuma ya zo ya san wani dutse wanda baya ji, baya gani, baya motsi, kuma ya zo ya ce yana bauta masa. Amma kuma idan muka kalla za mu ga cewa ita bautar gumaka ɗin kusan kamar wata falsafa ce khassa, wanda su a wancan lokacin idan ba ta wannan sura suke hange suke kallon su ba. Bautar gumaka, ba sa kallon bautar gumaka a matsayin cewa wai bautar wasu duwatsu ne waɗanda ba su da amfani, ko kuma waɗanda kawai tsabar rashin wayewa ne ko kuma rashin tunani ne yasa suka yi haka. Su gumaka a wancan lokacin zaka iya kiransu da cewa su ne kamar irin ramzin nizam ɗin wannan lokacin, wato kamar wani ne tambari na tsarin da su al'ummar Larabawa suke tafiya a kai. Saboda su waɗannan gumaka ga su manyan jagorori na su shugabannin Qurayshawa ɗin da ma Larabawan gaba ɗaya, idan suka tsaya suka kalle su, za su ga cewa alloli ne wanda ake bauta musu, amma kuma ba sa ɗora mutum taklifi, ba sa ɗora masa wani nauyi, sannan kuma ba sa masa umarni, ba sa kuma hana shi kan cewa kada ya yi kaza, ballantana kuma a ce masa ma hukunta shi ma da ya yi daidai ko kuma ba bai mai daidai ba. Don haka tunda kaga ba sa magana, kuma kaga ba sa ba da umarni, ko ba sa sawa, ba sa hanawa, to ka kenan dole akwai buƙatar wanda zai magana da yawun waɗannan gumakan, wanda zai dinga gudanar da, wanda zai dinga farlanta mutane sarransa da kuma son zuciyarsa, amma kuma yana yin haka ne da sunan cewa wannan shine tsarin gumaka, wannan shine tsarin abin da suke kai. Don haka zaka a irin wannan zaka iya ganin yadda maslaha take gauraya da aƙida. Galibi akwai wasu aƙidu waɗanda farkon su zaka ga cewa yawanci kamar maslaha ce take kamar irin mai da su su zama to aƙidu. Ma'ana a zahirin su zaka ga kamar aƙida ce, amma kuma su manyan suna yin su ne saboda wata maslaha, maslaha ta samun kamar irin faɗa aji, maslaha ta kamar irin iko, maslaha ta kamar irin su ma samu girma da kuma ɗaukaka a cikin mutane, su dinga tsara mutane suna kuma gudanar da rayuwarsu da sunan cewa wannan shine tsarin wannan abun bautar da ma suke kai. Sai dai kuma duk da haka kuma aƙidun kuma yau da gobe idan suka daɗe, to kuma sai kaga kuma sun gama daskarewa a cikin zukatan mutane, har ma kaga wani ma yana bin waɗannan aƙidun ma koda ko babu maslaha a ciki. Akwai wasu waɗanda za su bi aƙidun saboda maslaha, wasu kuma za ka ga kuma ba za su bi aƙidun ba, wasu kuma za su yi riko da aƙidun koda ko ba maslaha. Kamar mutane yan gama gari waɗanda su kawai su sun ga manya suna yi, to haka sai ta sa su ma kuma duk sai suke yi. To don haka a irin wannan yanayin ba za ka yi mamaki ba don ka samu waɗanda suke kare waɗannan bauta ta gumaka suke jin ɗarɗar idan suka ga wani ya zo yana taɓa wannan bautar, ko kuma yana ƙoƙari ya ga cewa ya soke wannan ibada. Saboda a ƙarƙashin wannan gumaka ɗin akwai wanda yake mulki da sunan wannan gumakar, akwai wanda yake samun mulki da iko a ƙarƙashin wannan gumakar, akwai wanda yake samun dukiya ta samuwar wannan gumakan, tunda shi kila yana kasuwanci ne ta hanyar gumaka, ko kuma yana da cewa shine kamar irin tafinta tsakanin mutane da wannan gumaka, wanda dole sai an bashi wani abu kafin ya ma isar da sako zuwa ga wannan gumaka, gumaka su bashi saƙon ya dawo da mutane shi. To kaga anan idan aka zo aka ce za a soke wannan bautar, to zai zamanto daidai yake da aka zo ka ce za ka ruguje tsarin gaba ɗaya, za ka ruguje tsarin da ake rayuwa a kansa gaba ɗaya. Na haka dole zai zamanto an samu masu ja da wannan fikira ta wahadaniya kan cewa a bar komai a koma ga Allah, shi kuma Allah kuma kasancewarsa Ubangiji ne, yana magana kuma sannan yana da nasa tsarin. To kaga babu wanda kuma zai iya kuma fakewa kuma da sunan Allah Ko kuma ya zo, ko kuma misali irin ya zo ya kawo nasa tsarin, ya zo ya ce wannan shine tsarin Allah, tunda ba shi da wannan damar. Dan haka kaga kenan zai zama to kenan kowa da kowa duk an zama ɗaya, ba wani wanda yake da ikon da zai zo ya farlanta tsarin sai ya ce dole sai an bi, tun daga gana Allah na. So duk wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa su dole Quraysha za su ga cewa manzon Allah ko kuma da'awarsa ta zama to barazana gare su. Allah subhanahu wataala ya ɗan ishara mai kama da haka, inda yake cewa, inda su Quraysha suke faɗin cewa wa qalu inna tabi'ul huda ma'aka nutakhaffafu min ardina. Suka ce idan har muka bi shiriya da take tare da kai, to lalle za a ribace mu, ma'ana za mu zama kamar irin za a ci mu da yaƙi, mu zama kamar irin wasu bayi, ma'ana suna cikin barazana kenan, za a gama da su. Na haka kaga kenan addinin za ka yi cewa kamar ya cakuɗe ne da wata maslaha, wanda wani lokacin akan fake ne da kare addinin, amma kuma asali maslahar, amma kuma maslahar ake karewa. Qurayshawa kuma kamar yadda muka gani sun fahimci cewa musulunci ya zo ne domin ya ruguje wannan tsarin, ya ruguje wannan tsarin. Saboda shi musulunci wani addini ne wanda kusan ba zai iya zama da ƙarya ba, dole sai dai ka zaɓi ɗaya, ko dai shi ko kuma wannan. Saboda shi addini ne wanda ya zo kusan za ka iya cewa kamar irin ya zo ne cikakkensa, ya zo ne da tsarinsa na rayuwa gaba ɗaya, ba iya wani ɓangare ba ne ba, ta yadda ba za ka iya raba aƙida da kuma shari'a ba, ko kuma ka ce aƙida da kuma rayuwar mutane ta yau da gobe. Shi haka musulunci yake, kamar wani package ne haka dama. Shi a cikin wannan package ɗin akwai aƙida, akwai shari'a, akwai abin da ya shafi bauta da ibada da kuma ɗabi'u da kuma halaye na gari da kuma yadda mutum zai kuma gudanar da rayuwarsa. Sabanin wasu addinai, su wasu addinan zaka ga mutum zai iya haɗa su da ma wani abu daban, kamar irin addinan maguzanci. Mutum watakila zai iya zuwa ya je ya bauta wa gunkinsa da safe, ya kuma fito kuma ya je ya sha giya, ko ya je ya sata, ko kuma watakila ya je ya ci dukiyar wasu, ko ma ya ma zina. Saboda wannan abin da yake bauta din kawai alaƙarsa da shi alaƙa ce kawai ta ruhi, ta kawai tsakaninsa da ma zuciyarsa, ba wani tsari da shi wannan abin bautan da ya zo da shi, shine kawai yake da damar ya bi kowane tsari. Shi yasa zaka iya ganin a musamman ma a wannan zamanin, zaka iya ganin wanda yake bin addinin Hindu ko kuma wanda yake bin addinan mutanen China ko makamancin haka, amma kuma za a gan shi gashi nan yana bin addinin, amma kuma zaka ga kuma ya kuma narke a cikin kamar irin wayewa ko kuma civilization na Turawa. Saboda shi addinin nasa baya cin karo da waɗannan abubuwan waɗanda su shi wannan civilization ɗin ya zo da shi. Baya cin karo da abin da ya shafi kamar irin harkar riba, baya cin karo da abin da ya shafi kamar irin zinace-zinace, baya cin karo da kamar irin auren jinsi ko makamancin haka, duk baya cin karo da wani abu. Shi kawai alaƙa ce tsakaninsa da kuma wannan abin bautar tasa. Saɓanin musulunci, wanda shi addini ne wanda kusan yake gauraye da rayuwar mutane. Don haka musulmi ko da ko zai aikata wani aiki na ma sabo, to kuma shi ma a makaran kansa ya san cewa to wannan ya saba da asalin musuluncin nasa. Yanzu musuluncin nasa bai bar mai wata gaba ba ko kuma wata kafa wacce irin ma zai ma iya haɗa wani tsari da kuma shi wannan tsarin nasa. Wanda da yawa daga cikin jigajigai ko kuma da kuma masana falsafa na ma Turawa ma, su ma sun yi ishara ga haka kan cewa musulunci addini ne wanda kusan yana wahala kaga kama iya raba shi, ka ce irin wai aƙida daban, shari'a da kuma irin ayyukan yau da gobe daban. Ba zai yi ba, dole sai dai su kasance a tare. To wanda don haka ba mamaki dole Quraysha za su ga cewa musulunci barazana ne, tunda ko dai ka yi shi ko kuma ka bar shi gaba ɗaya. Kuma sannan kuma shi addini ne wanda ba zai yi ya zauna a ce kuma wai zai dinga ganin ba daidai ba ya shiru. Dole duk inda yake sai ya faɗi cewa kaza da ake ba daidai ba ne ba, kaza da ake daidai ne, akan haka ya ginu. Ba zai yi a ce irin wai kowa irin ya zauna irin kowa ya zauna kowa ya yi abin da ya ga dama ba, ba ruwan kowa da kowa ba. Wannan musulunci ba shi da wannan tsarin da ba shi da wannan tsarin, kuma sannan kuma zai kuma iya zama da sauran addinai daban ba. Ba zai iya zama da sauran tsare-tsare ba ko kuma wasu addinai a kan wannan ginshiki ba. Shi yasa idan muka ɗauki tsarin Qurayshawa, za mu ga cewa tsari ne wanda kusan ya yi kama da tsarin ba ruwan Allah na yau kenan, wanda tsari ne wanda za ka iya cewa kusan akwai cikakken 'yanci na ibada. Akwai alloli har wajen 360. Mutum idan ya ga dama zai iya bauta kowanne daga cikinsu. In ya ga dama ma kada ma ya mai bauta, ba wanda zai damu da shi. In ya ga dama ya sha giya, in ya ga dama kada ya ki shan giya, in ya ga dama ya ma zauna ma ba addini, ya yi abin da ya ga dama, ba ruwan kowa da shi. Wanda su a tunanin Qurayshawa, ko kuma ka ce a wancan tsarin, inda a ce matsalar bayyanar musulunci ba inda a ce matsalar kawai shi ta musulunci kawai karan kansa addini ne, to da ba su da matsala, tunda akwai abin bauta wajen 360, ba su da matsala dan an ƙara sun zamanto 361. To amma sai zamanto shi wannan ɗayan da aka zo da shi, to sai zamanto shi kuma ƙoƙari yake ga cewa duk ya shafe sauran, duk ya soke sauran, duk ya taƙaice mutane akan wani abin bauta ɗaya, akan wani tsari guda ɗaya.
Hakan ta sa su kansu su ma suke mamaki, suka shiga yakar wannan addinin. Amma Alkur'ani ma yake ba mu labarin cewa su da kansu suna faɗin cewa wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yake cewa sai suka yi mamaki cewa an samu mai gargaɗi daga cikin su, inda waɗanda suka kafirce ko kafirai suka ce lalle wannan matsafi ne ko makaryaci ne, yanzu ya sanya ababen bauta ya mai da su abin bauta guda ɗaya, lalle wannan abin mamaki ne. Don haka dole musulunci zai zama to ba zai iya zama lafiya da sauran addinan ba. Ba zai da tirsasa kowa ya shiga musuluncin ba, amma kuma dole kuma zai dinga faɗa, zai ce kaza da ake ba daidai ba. To inda zai faɗa haka kuma kaga zai zama to kenan barazana su a gare su, su wanda su a wancan lokacin kuma kusan suna da cikakken yanci, za ka iya bauta duk abin da ka ga dama, kuma sannan kuma za ka iya ba za kuma ka yi baka da ma matsala. So duk wannan dalilin shine yasa su mushrikai suka ga cewa lalle musulunci ya kamata ya zamanto an kawar da shi, saboda barazana ce musamman mata ma fuskar wahadaniya, domin yana ƙwace duk wani iko ne na bauta, duk wani iko na gina wani tsari, duk wani iko na ya ma kasance irin daga wurin Allah ake samun yadda za a rayu, kuma za a kalli duniya ne bisa mahangarsa. To kaga zai zamanto cewa ya zamanto barazana a magare su. Wannan shine. Don haka bautar gumaka ba abin mamaki ba ne ba, kamar yadda a yanzu ma akwai ire-iren waɗannan gumaka, ko da kuwa a zahiri ke da ba lallai a ce gumaka ba ne ba dai, amma kuma akwai gumaka, amma kuma irin gumaka na tunani. Zaka ga wasu abubuwa waɗanda kusan kamar jallayi ne, bai halatta a taɓa su ba, daga an hau kansu to kuma sai kaga alkiyamar wasu ta tashi, ana nema ma amma jefa mutum a cikin wani yanayi wanda Allah subhanahu wataala ya mana ishara ga cewa akwai wasu ababen bauta ma bayan waɗannan gumaka wanda ake da su, wanda kila ba a zahiri suke ba, amma kuma suna baɗini. Daga cikinsu akwai alhawa, wato san zuciya. San zuciya yakan zamanto kamar wani abin bauta ne a cikin zuciyar mutum. Zaka ga mutum gashi a zahiri baya bautar gumakan, baya wannan, to amma kuma zaka ga kuma ya kuma koma san zuciyarsa kawai yake bauta, abin da kawai ransa yake so shine kawai ya yarda da shi, kuma shi yake kuma ƙoƙarin ya aiwatar. Duk abin da ransa baya so, to kuma sai kaga nan kuma ya juya baya, yana ma ƙoƙarin ma ya maga cewa ya ma yake shi. Allah subhanahu wataala yana faɗin cewa ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta takunu alaihi wakila. Yace shin baka ga wanda ya mai da son zuciyarsa abun bautarsa ba? Shin kai ne zaka kiyaye shi daga wannan son zuciyar tasa? A wani wurin yake cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Yake cewa shin baka ga wanda Allah ya shin baka ga wanda ya mariki san zuciyarsa, san ransa a matsayin abin bauta ba, kuma ya bace, kuma Allah ya batar da shi bisa sani, kuma ya toshe masa, ya rufe masa ganinsa da kuma zuciyarsa, kuma sannan ya sanya yana a idansa, ya zamanto baya gani. Don haka irin wannan mutumin waye zai shirye shi bayan Allah? Shin ba kwa wazantuwa ne? Don haka kusan wannan shine kusan mafi hatsarin bauta, ma'ana akhtar anwa'ul ubudiyya, wato mafi hatsarin abun bauta wanda mutum zai bauta wani wanda ba Allah ba, shine mutum ya bautawa sirransa. Saboda zaka ga wani ƙarshe wani yana iya kukuta daga bautar duwatsu da kuma wasu gumaka, amma kuma zaka ga kuma ya fada kuma zuwa kuma ga bautar wasu tunane-tunane da kuma bautar sirrai. Sai kai tunanin cewa baya dawafi, baya zagaye wani gunki, baya dawafi, baya roƙonsa, amma kuma gefe guda kuma zaka ga kuma yana dawafi akan wannan son zuciyar nasa da kuma wannan tunanin nasa. Wannan shine kusan ubudiyatul hawa, wanda kusan ba wanda kusan wannan kowa da kowa ma zai ma iya shiga. Haka nan idan muka kalli yau tsarin da duniya take tafiya akai, tsari na wayewar tura, zaka ga cewa akwai wasu masu gumakan waɗanda wannan haramun ne a wannan tsarin a ce an taɓa su, jan layi ne, kuma su ake bautawa, da su ne ake kiyasta mutum. Idan mutum yana bin su, to nan kuma nan za a bashi lambar yabo, sannan kuma zai zamanto kuma kamar shi din shine wayayye, kuma da shi duniya za ta yi. Wanda kuma baya girmama wannan abun, to kuma zaka ga kuma an shiga ɓata shi, kila ma a malika masa lakabin ta'addanci. Akwai irin wannan tunani-tunanin, kamar irin abin da ya shafi irin abin da suke kira da irin yanci ko yancin faɗa albarkacin baki, ko kuma yancin ɗan adam, ko kuma abin da ya shafi irin su abin da suke kira da kamar irin tolerance, ta samu da dai makamancin haka, wanda duk waɗannan zaka ga cewa ana auna mutane ne da wannan.
Kuma a kuma gefe guda kuma zaka ga idan waɗannan gumakan kuma suka ci kuma karo da maslahohi da kuma son zuciyar su masu su waɗanda suka kirkire su ɗin, to zaka ga kuma nan da nan sun kama su, sun cinye su, kamar yadda dai larabawan da suke yi su ma ɗin idan sun haɗa gumakansu da dabino, lokacin da ya zamanto sun fuskanci yunwa, sai kaga sun ɗauki waɗannan gumakan sun cinye. Da haka zaka ga cewa tunanin iri ɗaya ne, kawai abin da ya canza shine zamani da kuma yare da kuma waɗanda suke. Da haka wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abin da mushrikai suke ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: fikirar wahdaniyatullah, fikirar marji'iyatullah, fikirar as-siyadatu lillah, cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma sannan kuma shine kuma abin dogaro a komai da komai, abin da ya shafi hukunce-hukunce, abin da ya shafi harkar rayuwa, abin da ya shafi harkar mutum ya yi kaza ko kuma kada ya yi kaza, tsare-tsare da dai makamancin haka. Sai kuma abu na biyu kuma wanda suke ja da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ganin cewa abin da ya zo da shi ba zai karɓu ba saboda akwai wannan abin a ciki, shine batun lahira. Batun lahira, saboda shi imani da lahira yana ɗora mutum wani nauyi ne, yana sa mutum ya ji cewa shi mas'ul ne, wato shi abin tambaya ne. Yana nufin kenan cewa duk wani abin da zai yi akwai hukunci kenan akai, yana nufin cewa kenan akwai umarni, akwai hani a kansa, wanda su kuma ba sa son irin wannan. Su a wurinsu shi ɗan adam hasali ma damacin shi ke ma da ma damar da zai ma iya tsarawa kansa tsare-tsarensa. To kuma tunda shi ke da damar da ma zai tsara kansa tsare-tsarensa, to kuma kaga ba ko batun ka zo ka ce akwai lahira ko ba lahira ko wani abu, tunda daman can ma ba su yarda da cewa Allah yana da wannan damar ba, ba su yarda da cewa dama Allah yana da wannan ikon ba na ya sa mutum ko kuma ya hana shi ko kuma ya kawo wani tsari wanda dole za a bi wannan tsarin, ta yadda idan ma ba ma a bi wannan tsarin ba, to kuma kaga kuma dole ne a ma tafi lahira. To shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka dinga ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda imani da ranar lahira kusan yana ɗaya daga cikin abubuwan da musamman ma Qur'anin Makka ya fi mai da hankali a kai sosai. Mushrikai a wancan lokacin, kamar yadda Allah yake faɗa mana cewa sun dinga yawo suna terere da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan batu, inda Allah yake cewa: qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idha muzzaqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Yake cewa waɗanda suka kafircewa Allah suna cewa, shin ba za mu nuna muku ba wani mutumi wanda yake ce muku idan har aka yayyaga ku yugu yugu, to lalle ku din za ku kasance a cikin sabuwar halitta? Aftara ala Allah kadiban am bihi jinna bal alladhina la yu'minuna bil akhirati hum fil azabi wad dalal al ba'id. Yake cewa suke cewa, to shin yayi wa Allah kage ne ko kuma akwai hauka ne a tare da shi? Sai Allah yake cewa lalle waɗanda su ba su yi imani da lahira ba suna cikin azaba da kuma bata mai nisa. So duk wannan yana ɗaya daga cikin abin da mushrikai suka dinga ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kissar Umayya ibn Khalaf, a wata riwayar kuma Al-As ibn Wa'il, baban Amr ibn Al-As kenan, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani busasshen kashi, nan kuma sai ya timurmusa shi a gabansa, sai yake tambaye, sai yake ce mai: "Ya Muhammad, ataz'amu anna Allah yab'athu hadha?" Yace: "Ya Muhammad, shin kana riya cewa yanzu Allah sai raya wannan bayan kashi ne gashi na ta murmusa shi?" Sai Allah sai ya saukar da ayar cewa: "Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al-'idham wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim." Yake cewa shin mutum bai ga cewa mun halicce shi ba ne ba daga mani, kuma sai gashi kuma ya kasance mai jayayya a bayyane? Sai ya buga mana misali, ya kuma manci halittarsa. Misalin shine abin da ya na murmusa wannan ƙashin, sai ya manci halittarsa, yake cewa wane ne zai halicci, wane ne zai raya, waye zai raya kasusuwa bayan kuma sun gama ritittikewa, sun gama da gargajewa? Sai Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marra." Kace da su wanda zai raya su, wanda zai raya wannan kasusuwan shine wanda ya kirkire su tun a karan fari. Wa huwa bi kulli khalqin alim, wa huwa bi kulli khalqin alim. Kuma sannan shi din masani ne ga dukkanin kowane halitta gaba ɗaya. Don haka wannan batu na lahira Yana ɗaya daga cikin abin da suka ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda batu na lahira kenan, yana nufin kenan akwai umarni, akwai hani, akwai nauyi kenan akan su, wanda su ko ba sa son wannan, ba sa son wannan. Sannan kuma batu na uku kuma wanda suka fi sukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai, suke da ja da shi, shine shi kansa shaksiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kansa manzon Allah da suna na farko wani lokacin sukan ce, me yasa Allah ma ya aiko mutum? Me yasa ma Allah ma bai ma aiko mala'ika ba? Me yasa sai shi? Wanda wannan tuhumar kusan galibi mutanen annaba waɗanda suka gabata duk suna yi wa manzannin su irin wannan tuhuma, wanda shine Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa wa ma mana annasa an yu'minu id ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Yana cewa babu abinda ya hana wasu mutane imani lokacin da shari'a ta zo musu face faɗin su na ma cewa shin Allah ya za a yi Allah ya aiko da mutum a matsayin manzo? So duk wannan kusan dukkanin fikirar sauran mutane hujjo ko in ce duk wannan hujja ce da sauran waɗanda suka gabata, dukkaninsu suna ganin cewa kamar bai dace a ce an aiko manzo a matsayin mutum, wannan wanda wannan kusan yana cikin Alkur'ani rututu. A kuma wani wurin kuma sai suke kuma ishara kuma da cewa kuma me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa wannan saƙon ya sauka akan sa alhalin shi talaka ne? Me yasa bai zo wa wasu manya-manyan masu kuɗi ba, waɗanda su ne kusan manyan gari, wanda Allah subhanahu wataala ya ishara ga haka, wanda yake cewa wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Yake cewa sai suka ce, me yasa ba a sauko da wannan alqur'anin ba akan ɗaya daga cikin manyan alƙaryatan nan guda biyu, wanda masu fassara suna cewa ko dai Abu Jahal a Makka ko kuma Urwata ibn Mas'ud al-Thaqafi wanda yake garin Ta'if. So duk waɗannan kusan abubuwa guda uku kusan su ne ya zamanto suna da ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin tabbatar da wahdaniyar Allah, cewa Allah shi kadai shine abin bauta, kuma sannan kuma tsari da rayuwa gaba ɗaya duk daga gare shi ne za a karɓa, ba daga wasu ba, wanda suke ganin cewa wannan barazana ce ga mulkin wasu ko kuma tasirin wasu ko kuma maslahar wasu. Sannan kuma sai kuma abu na biyu ko shine ko batun lahira, wanda shi idan suka yadda da ma batun lahira, to zai zama to kenan akwai nauye-nauye a kansu, akwai hukunci kenan, kuma sannan akwai doka kenan, babu wanda yake da yancin yayi abin da ya ga dama dan kawai yana babba ko yana wani abu. Sannan kuma abu na uku kuma shine kuma su kasu akan shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin su soki kasancewarsa mutum ne, ya za a ce Allah zai aiko wani mutum? Wani lokacin kuma su kuma soki kasancewarsa talaka ne, ko kuma suna ganin cewa akwai waɗanda ya kamata su ne kusan yawa cancanci a ba su wannan annabci ba shi ba. So duk waɗannan su ne kusan suka haifar da kiyayya da kuma adawar mushrikan Makka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan sai ta sa suka shiga wasu hanyoyi waɗanda suke ganin cewa za su daƙile tasirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uslubi na farko shine ƙoƙarin yin tasiri ga baffansa Abu Talib, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin sa ya taso, kuma shine kusan kamar irin yana da faɗa a ji akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ta sa suka je suka garzaya wurin Abu Talib, suna neman cewa Abu Talib da ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan da'awa da yake, wanda shine nan za mu ga yadda ta kaya tsakanin su. Yace kana awwala uslubin laja'u ilayhi huwa muhawalatu at-ta'thiri ala ammihi Abi Talib hatta yakuffahu 'an ad-da'wa aw ikhrajihi min himayatihi. Yace salo na farko wanda suka bi, wanda suka dogara gare shi, shine ƙoƙarin yi wa baffansa Abu Talib tasiri domin ya hana shi yin da'awa, aw ikhrajihi min himayatihi, ko kuma ya kore shi, ya cire shi daga ƙarƙashin kariya da kulawa da yake bashi. Fa arsalu wafdan min ashrafihim, sai suka aika wani kamar wani wannan wata tawaga daga cikin manyan su, littafawud ma'ahu bi hadha al-khusus, domin tattaunawa da shi game da wannan batu. Fa qalu lahu, sai suka ce da shi, inna ibna akhika qad sabba alihatana, lalle dan dan uwanka ya zagi ababen bautanmu, wa abadinana, ya kuma aibata addininmu, wa saffaha ahlamana, ya kuma wawantar da hankulanmu, wa dallala aba'ana, ya kuma batar da iyayenmu, ya nuna cewa iyayenmu batattu ne. Fa imma an takuffahu anna, dan haka ko dai ka kame shi daga gare mu, wa imma an tukhliya bainana wa bainahu, ko kuma ka fita, ko kuma ka ma fita daga tsakaninmu da shi. Fa innaka ala mithli ma nahnu alaihi min khilafi, domin kai kana kan irin kwatankwacin abin da muke kai na saba masa.
Fanakfikahu, mu kuma sai mu masa maganin, mu kuma sai mu maka maganin sa. Faqala lahum Abu Talib qawlan raqiqan wa raddahum raddan jamilan fansarafu. Sai Abu Talib ya ga musu magana mai taushi, ya kuma ba su amsa, ya kuma ba su amsa mai kyau, fansarafu anhu, sai suka rabu da shi. Wannan ita ce muhawala ta farko da suka yi domin ganin cewa sun daƙile da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ganin cewa sun yi wa Abu Talib tasiri domin ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'awar, domin ya hana shi yin da'awarsa, ko kuma shi ya fita tsakaninsu, ma'ana ya cire shi daga kariyarsa, da yadda zai zamanto za su mai duk abin da suka ga dama. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙarƙashin Abu Talib ne, Abu Talib kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen Makka, ko da yana kan addinin sa, amma da yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen Makka wanda ake ganin su da girma da daraja, wanda duk wanda yake da alaka da wani, da duk wanda yake da alaka da shi ko kuma yake ƙarƙashin sa, to kaga babu wanda zai taba shi, saboda taba shi din kuma zai zama to kuma kamar shi taba wannan taba Abu Talib din ne, wanda babba ne a gari, kuma kowa yana bashi girma, yana kuma bashi kima. Hakan sai ta sa suka zo suke neman cewa to ko dai ya zaɓi ɗaya, ko dai ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dawa, ko kuma ya yi shelar cewa ya cire shi daga ƙarƙashinsa, yadda za su iya mai abin da suke ganin cewa ya dace. Abu Talib a wannan lokacin sai ya ba su amsa mai kyau, daga nan kuma ya lallashe su dai nan ma suka rabu da shi. Wannan shine kusan uslubi na farko. A wannan uslubin za mu ga cewa sun yi ƙoƙari ne su ga sun hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'awa, amma kuma ba kai tsaye ba, sai dai ta hanyar kamar ta hanyar yan aike, ko kuma ta hanyar shamaki, ko kuma ta hanyar waɗanda yake ƙarƙashin su. Wanda abin da ya tarihi ya nuna mana cewa yawanci masu da makiya da'awa ko masu adawa da kamar wani kowane gyara, to wani lokacin ba su cika tafiya zuwa ga kan wannan mai ƙoƙarin kawo gyaran kai tsaye ba. Wani lokacin sukan matsa wa ƴan uwansa ne ko kuma waɗanda yake jin maganar su lamba, ta yadda su kuma za kuma su matsa mai lamba, shi kuma ya bar abin da yake so. Wannan shine salo wanda su mushrikan Makka suka bi, kuma har a yau ana bin irin wannan salo, musamman ma a irin wasu ƙasashe wanda mu ƙasashen mu nan da sauƙi duk ba irin wannan abubuwan. Amma a wasu ƙasashe idan ana so amma matsawa mai da'awa ko kuma wani wanda kila sautinsa yana damun wasu marasa gaskiya ko kuma wasu marasa imani ko kuma wasu azzalumai, to zaka ga ana ƙoƙarin a ga cewa kuma an bi ta hanyar ƴan uwansa, ko dai a dinga yi wa ƴan uwansa barazana, ko kuma a kama ma ƴan uwan nasa a dinga azabtar da su, wanda watakila wannan za ta sa ya yi shiru, ya fasa, ya daina abin da yake da kuma makamancin haka. Don haka a nan za mu ƙara gane mahimmancin mutum ya samu goyon bayan kamar irin waɗanda irin yake tare da su ko kuma yake ƙarƙashin su, domin samun goyon bayan nasu wannan zai ƙara ƙarfafa shi. Rashin samun goyon bayan nasu kuma wannan kuma zai sa ya zai shiga ƙalubale mai girma sosai, wanda in dai ba shi da haƙuri, kuma sannan kuma ya kasance kuma ba shi da zabat, wato ya tabbata akan manufar da yake kai, to kuma zaka ga cewa ma ba zai nasara ba. So wannan shine kusan abin da za mu amfani da shi daga wannan uslubi wanda su mushrikan Makka suka bi. Sai uslubi na biyu kuma da suka bi shine at-tahdidu bi munazalati ar-rasul wa ammihi, at-tahdidu bi munazalati ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama wa ammihi, yin barazana da fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma waffansa. Yace lamma madha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala ma huwa alaihi, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da tafiya akan abin da yake kai, yuzhiru dinallah, yana bayyana addinin Allah, wa yad'u ilaihi, yana kuma kira gare shi. Ghadibat Quraish, Quraishawa sai suka fusata, wa aduhu, nan ma kuma suka kuma yi adawa da shi, wa aktharu min dhikri, suka kuma yawaita ambatansa. Wa hadda ba'dhum ba'dan ala ruju'i al-wafd ila Abi Talib marratan thaniya, sai sashin su ya kama irin ƙarfafa gwiwar sashin su akan cewa su sake komawa, wannan tawagar ta sake komawa wurin Abu Talib a karo na biyu. Famashau ilaihi marratan ukhra, sai suka tafi ga Abu Talib a karo na biyu. A faqalu lahu, sai suka ce da shi, ya Aba Talib, inna laka sinnan wa sharafan wa manzilatan fina. Suka ce, ya Aba Talib, lalle kana da shekaru da kuma daraja da matsayi a wurinmu. Wa inna qad istanhaynaka min ibni akhika falam tanhahu anna. Mun kuma nemi cewa ka hana dan dan uwanka, amma kuma baka hana shi daga aukawa akan mu ba. Wa inna wallahi la nasbiru ala hadha min shatmi aba'ina, على هذا من شتم آبائنا وتسفيه أحلامنا وعيب آلهتنا حتى تكفه عنا.
Ya ce wallahi mu kuma ba za mu yi haƙuri ba akan zagin iyayenmu da ake, da kuma wawantar da hankulanmu da ake, da kuma aibata allolinmu da ake, har sai ka hana shi, har sai ka kame sa daga wannan. Au nunaziluhu wa iyyaka fi dhalika, ko mu yi fito na fito da shi da kuma kai akan wannan batu, hatta ya halika ahadul fariqaini, har sai ɗayan ɓangarorin ya halaka. Faqala Abu Talib, sai Abu Talib yake cewa ya Aqil, i'tini bi Muhammad, ya Aqilu kiramun Muhammad, zo min da Muhammad. Fantalaqa ilaihi, sai ya je wurinsa, faja'ahu bihi fi dhahirati fi shiddati al-har, sai ya kira, sai ya zo da shi a lokaci na azhar a tsananin zafin rana. Falamma atahu, lokacin da ya zo da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu, qala Abu Talib, Abu Talib yake cewa inna bani ammaka haula'i za'amu annaka tu'lihim fi nadihim wa masjidihim. Yake cewa lalle ƴaƴan baffanninka waɗannan sun yi da'awar cewa kana cutar da su a wuraren zaman su da kuma wurin da kuma masallacin su. Fantahi an adahum, dan haka ka daina cutar da su. Fa halaqa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam basarahu ila samai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya daga kansa ya kalli zuwa ganinsa zuwa sama. Qala, sai yake cewa tarawna hadhihi shams, kuna ganin wannan rana? Qala ma ana bi aqdar ala an ad'a dhalika minkum ala an tush'ilu minha shu'la. Yake cewa yadda ba za ku iya kyasto wata wuta daga cikin rana ba, to haka nan nima kuma zan iya barin abin da nake kai ba na wannan da'awar da nake yi. Faqala Abu Talib, sai Abu Talib yake cewa wallahi ma kadhabana Ibnu akhi qat farji'u. Yake cewa wallahi dan dan uwana bai taɓa mana ƙarya ba, dan haka ku tafi. Ma'ana abin da ya faɗa din gaskiya ne, tunda ya gaskiya ne, tunda har ya ce ba zai iya ba, to kenan ba zai iya ba. So wannan shine kusan salo na biyu wanda suka bi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yi masa barazana da shi da baffansa. Kasancewar karan farko sun je sun gaya baffan nasa, baffan nasa bai hana shi ba, hakan sai ta sa sai suka sake dawowa. Amma da suka dawo kuma sai zama to kuma sun canza harshe. Wancan karan kila sun zo ne da harshe na sassauci da lalima da roƙo, wannan kuma sai suka zo kuma da harshe wanda yake da ishara zuwa ga barazana da kuma fito na fito, da kuma cewa kuma sun shirya su raba daga tsakaninsu da shi har sai ɗaya ya halaka, ko dai shi, ko dai su, shi ko Abu Talib da ɗan ɗan uwansa, ko kuma su, dole sai dai a mai ɗaya. Shi kuma Abu Talib da kuma ya ga haka, to kuma sai ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gaban su, ya zo gaban su, ga shi Abu Talib din, ga manzon Allah, ga kuma su, ya faɗa da bakinsa. Dan kila wataƙila za su iya zaton cewa ko shine yake zuga shi, ko kuma shine wataƙila ma ko ma bai ma gaya masa ma saƙon sa ma ba ne da farko ba. To dan haka to shi kuma sai ya kira shi, ya zamanto yana gaban su, ga sunan su duka suna zaune domin su ji daga bakinsa su san matsayinsa. Ya kuma sa aka kira shi a wani lokaci wanda wannan lokacin galibi kowa yana gidansa, shine lokacin azahar, wanda a wancan lokacin azahar kusan lokaci ne na ma dan hutu, saboda rana ta yi tsanani sosai, galibi kowa yakan shiga gidansa, mai baccin rana ya baccin rana, har dai zuwa dai la'asar, zuwa da lokacin da rana za ta ɗan yi sanyi, wanda wannan al'adar har yanzu akwai ta irin ƙasashen Khalij, ƙasashen Gulf kenan, irin su Saudiya haka, ko mutum idan ya je daidai irin wannan lokacin zai ga daga azahar ta yi zuwa dai tsakanin azahar da la'asar zai yakan ga kafa ta ɗauke. To haka nan, to hakan sai ta sa to kuma sai aka kira shi, wanda duk wanda za a kira a irin wannan lokacin, to wannan abu yana nufin cewa kenan abu ne mai muhimmanci kenan. Ya zo gaban su, Abu Talib sai ya gaya musu saƙonsu. Ga su nan a zaune, Abu Talib ya gaya manzon Allah cewa to gashi gashi sun kawo ƙararka cewa kaza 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 kaza, don haka ka daina. Shi ko manzon Allah kuma sai ya daga wannan ɗinsa, ganinsa, sai buga musu misali kan cewa yadda ba za su iya kyasto wuta daga rana ba, to haka nan to kuma shi ma ba zai iya barin wannan abu da yake kai ba na kira zuwa ga bautawa Allah. Sai Abu Talib kuma shi kuma sai ya ƙara karfafarsa, yake cewa lalle dan dan uwana bai taba mana ƙarya ba, dan haka ku tafi, tunda har ya ce bai daina ba, to kuma babu wanda yake da ikon ya ga cewa ya ma hana shi, ni kuma zan hana shi ba tunda ina da alaka da shi, kuma Allah ya sa mun soyayya da shi, Allah ya sa mun soyayyarsa. So wannan abin da za mu ɗauka a wannan shine athabatu ala mabda, wato tabbatuwa akan kamar manufa kenan. Mutum ko ma wani kowane mutum ana so ya kasance yana da wasu manufofi waɗanda yake zaune a kansu, wanda ba da za a yi a ce an canza masa manufa ko ta hanyar kuɗi ko ta hanyar a ga cewa ko an ribace shi da Da kamar irin mukami ko wani abin duniya ko makamancin haka, wanda wannan kowane mutum ya kamata ya kasance yana da wannan alama ce ta kamala, alama ce ta mace mutum yana tafiya ne a bisa ra'ayin kansa, ba wai bisa kawai ra'ayin wani ba ko kuma wataƙila son zuciyarsa ko wani abu makamancin haka. Samun wannan siffa ɗin tafi girma, tafi kuma dacewa kuma ga mai da'awa wanda yake ƙoƙarin kawo gyara. Shi mai da'awa zai ta fuskantar ƙalubale a gabansa. Wani ƙalubalen ta hanyar kwaɗaitar da shi za a bi, ma'ana za a bi wasu hanyoyi ne domin a ga cewa kamar an ja hankalinsa, ko ta hanyar dukiya, ko ta hanyar a bashi mukami ya shiru, ko kuma ta hanyar kila a zo a ce irin ko za a buɗe masa wata ƙofa ya shuhura, shi kuma saboda kuma kada ya marasa wannan shuhura, kuma shi kuma sai ya daina abin da yake kai, ko kuma ta hanyar tsoratarwa, a ce ko za a yaƙe shi, ko za a fito na fito da shi, ko kuma za a gallaza masa, ko dai za a bashi dai wani dai abu wanda wannan abin zai kasance kamar irin zai ma cutar da shi. To shi mai dawa so ake kasance thabitun alal mabda ne, ya kasance yana da ya tabbata akan manufarsa, wanda iya wuya duk inda aka kai aka kawo ba zai canza ba. Za mu ƙara gane kimar haka musamman ma a wannan zamanin ma da muke ciki. Zamani ne wanda ba wuya za ka ga mutum ya canza manufarsa. Gida za ka ga mutum yana kan wata manufa shekara da shekaru yana taɓa ɓatu a kai, amma kuma daga kuma wanda kila yake kishiyantar tasu sun ba shi ɗan wani abu ko wani kuɗi ko wani mukami ko kuma wani sauyin rayuwa ya ma shige shi, to kuma sai kaga ya canza, sai kaga kamar ba shi ba. Yadda wanda bayan jiya nan shi shine yake taɓa ɓatu cewa yana son a samu gyara, so yake a kaza da ake a daina, amma kuma sai kaga kuma yanzu ya zo ya shiga da shi ake yi, sai ka rasa gane to da wani ra'ayi nasa ya kamata a ma ɗauka, wanda wannan kusan babban aibu ne sosai amma siffan mutum ma ballantana ma a zo a cewa mai kawo gyara ko mai makamancin haka. Sannan kuma wannan kissa tana ƙara nuna mana muhimmancin haƙuri. Mutum ya yi haƙuri, ya jure duk wani matsi da za a sa shi da shi da ma za a sa mai. A nan Quraisha sun yi amfani da Abu Talib, kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin nauyin Abu Talib. Kila Abu Talib ɗin ma ko da ma bai ce masa ma ka daina ba, to za su yi tunanin cewa to kila zai yi wa Abu Talib kara, tunda wannan abin da yake suka shine dai addinin Abu Talib din. Kuma kila idan ya ga Abu Talib din zai iya fasawa dan shi ko kuma ya ji nauyin sa. To amma kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai bai risina wannan matsin da suke amfani da shi ba, sai ya daure ya cije duk da irin soyayyar da yake wa Abu Talib. To amma a nan, amma a wannan gabar babu maganar a ce idan za a yi kara ko kuma irin mutum zai ma rusuna ko wani matsin lamba ko wani abu. Dole mutum ya fito ya yi abin da shi ne Allah yake son sa. A nan dole mutum ya fifita saƙon Allah akan wani, dole mutum ya fifita hanyar Allah akan hanyar wani. Hakan ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban Abu Talib din, a kuma gaban su waɗannan manyan mutanen Quraysh din, yake gaya musu cewa wannan abin da yake kai bai zai iya ba, ba zai iya daina shi ba, kamar yadda su ma ba za su iya kisto wuta daga rana ba. Don haka wannan yana nuna mana kenan cewa da'iya ko mai da'awa ko kuma mai ƙoƙarin kawo gyara wajibi ne ya siffanta da haƙuri, kada ya ma risina wa duk wani matsin lamba da za a mai. Masawa matsin lamban nan mai daɗi ne ko kuma mara daɗi ne. Matsin lamba mai daɗi kamar ya kasance zai amfani da wani abin duniya domin a ga cewa ko an ja hankalinsa ko kuma an sa ya ma sassauta. Matsin lamba mara daɗi shine a yi amfani da kamar irin hanya mai zafi ko kuma hanyar da zai kasance kamar an cutar da shi domin ganin cewa amma wannan ɗinsa amma raba shi da abin da an raba shi da hanyar da yake kai. Sannan kuma daga kuma cikin abin da za mu ɗauka a nan shine za mu ƙara gane nauyin muhimmancin mutum ya samu goyon baya. Samun goyon baya yana ƙara ƙarfafa mutum, shine kusan abin da muka faɗa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ce bai samu goyon bayan ba, to da wahalar da zai sha sai ta fi haka. To amma samun goyon bayan Abu Talib, to sai ya kasance ya samu sauƙi tsawon shekaru 10 na da'awarsa. Sai daga baya tukunna bayan rasuwar Abu Talib, wanda za mu zo mu gani a gaba, wanda a lokacin ne kusan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shiga tsaka mai wuya, wanda shi da kansa yake ma faɗin ma cewa ma Quraishu ma ba su fara yi masa abin da yake ki ba sai lokacin da baffansa Abu Talib ya mara su, tunda lokacin wannan kariyar da yake samu daga gare ta an waye gari babu wannan kariyar, wannan rumfar da yake ƙarƙashin ta yanzu babu. Wanda za mu zo magana akai da muka zo maganar rasuwar Abu Talib a nan gaba. So waɗannan mawaƙif ɗin su ne kusan uslubai, hanyoyi guda biyu waɗanda suka bi. Yace min hikmati hadha al-mawqif kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ahabba khalqi Allah ila Abi Talib tab'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine kusan mafi soyuwar halittun Allah a wurin Abu Talib so na ɗabi'a.
Wa kana yahnu alaihi wa yuhsinu ilayhi, ya kasance yana tausasa masa, sannan kuma yana kuma kyautata masa. Yudafi'u anhu wa yuhami, yana kuma kare shi, yana kuma tsare shi. Wa yukhalifu qaumahu fi dhalika, sannan kuma yana saba mutanansa akan yunkurin da suke na ganin cewa sun cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma annahu ala dinihim wa ala khillatihim, tare da cewa yana kan addinin su, yana kuma kan tafarkin su. Illa anna Allah ta'ala qad imtahana qalbahu bi hubbihi hubban tabi'iyyan la shar'iyyan, sai dai kuma Allah subhanahu wata'ala kuma ya jarrabi zuciyarsa da san shi so na ɗabi'a, ba so na shari'a ba. Wa kana istimraruhu ala dini qaumihi min hikmati Allah ta'ala, ci gaba da kasancewarsa akan addinin mutanensa yana daga cikin hikimomin Allah. Wa mimma sana'ahu li rasulihi min al-himaya, kuma sannan yana daga cikin irin kariya wanda Allah subhanahu wataala ya shirya wa manzansa. Idh law kana aslama Abu Talib lama kana lahu inda mushriki Quraish wajahattum wala kalima. Inda a ce Abu Talib ya musulunta, to da zai kasance ba shi da wani matsayi ko kuma ba shi da kamar irin faɗa aji a wurin mushrikan Qurayshawa. Wala kanu yahabunahu wa yahtarimuna, kuma da kuma ba za su dinga ganin kurjininsa ba, ba za su kuma dinga girmama shi ba. Wala ishtara'u alaihi, kuma sannan da kuma sai sun samu kamar irin iko akan sa kenan. Wala maddu aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, kuma da sai sun amfani da hannunsu da kuma harshen su suna masu ƙoƙarin cutar da shi. Abinda ya hana su su yi haka shine kasancewar sama bai ma musulunta ba. Wannan yana daga cikin hikimomin da yana daga cikin hikimar wannan matsaya ta Abu Talib da Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa ba zai musulunta ba, wanda mai littafin a nan ya mana isharar cewa Abu Talib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kusan mafi soyuwar halittun Allah a cikin zukatansa, kuma ya yi iya ƙoƙarin sa na ya ga cewa ya kare shi, tare da cewa abin da yake kai ya saba da abin da yake kan addininsa da kuma yake kuma kan addinin mutanensa. To amma haka kuma duk yana daga cikin hikimomin Allah na ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya, saboda irin faɗa ajin da yake da shi a cikin Qurayshawa. Inda a ce ya musulunta, ya karɓi musulunci, to da duk wannan girman da yake da shi, to da ma zai rasa wannan girman. Na haka kaga inda ya rasa wannan girman kuma, kaga ma ba zai ma iya ma ba da kariya ba, shi karan kansa ba zai iya kare kansa ba, ballantana kuma ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So wannan kusan yana nuna mana cewa soyayyar da take tsakanin Abu Talib da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya ce ta ɗabi'a, ba ta imani ba, tunda ɗan uwansa ne, kuma sannan kuma Allah kuma sai sa mai son nasa amma cikin zuciya, wanda ita kuma soyayya ta ɗabi'a ba ta nufin soyayya ta imani. Wani zai iya kasancewa yana da mata ba musulma ba, amma kuma yana son ta so na ɗabi'a, amma kuma zai kwaso ta kuma so na imani ba ko na shari'a. Shi yasa ma musulunci ma yake ma bambancewa tsakanin so na imani da kuma so na kuma ɗabi'a. A wannan babu ne musulunci ya halatta mutum zai iya auren wacce ba musulma ba, musamman ma idan ta kasance daga Ahlul kitabi, amma kuma gefe guda kuma ya hana shi kuma ya kuma so su waɗannan ahlul kitabun so na ɗabi'a, so na shari'a da kuma na imani. Da haka kaga a nan kenan so na ɗabi'a baya nufin cewa mutum yana son mutum so na imani. Don haka ta wannan dalilin ne yasa Abu Talib san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai amfane shi a ranar alkiyama ba, saboda daman san da yake masa so ne na ɗabi'a ba kuma na imani ba. Sannan kuma daga cikin abin da kuma za ku mu ƙara fuskanta a cikin wannan kissar, a cikin wannan batu, shine Allah subhanahu wataala yakan iya horarwa da wani wanda ba akan horarwa da wani mai da'awa ko mai ƙoƙarin kawo gyara, sai Allah sai ya hore masa wani wanda kila baya kan wannan da'awar, baya kan wannan gaskiyar, baya kan wannan gyara, shi kuma sai kasance kuma shine kuma yake kuma bashi kariya, yake kuma ƙoƙarin ya bashi, ya kuma kiyaye masa mutunci. Wanda wannan kissar Abu Talib kusan alama ce ta haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan addinin musulunci, amma kuma sai Allah kuma sai ya hore masa Abu Talib wanda baya kan addinin musulunci, amma kuma shine yake bashi kariya. Haka nan bayan Abu Talib ma an samu ire-iren waɗannan waɗanda suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya a wasu wurare wanda za mu zo nan gaba mu gansu, wanda wannan yake nuna mana kenan cewa shi mai da'awa ko kuma ko mai ƙoƙarin kawo gyara ba so ya yi wa mutane hukunci gaba ɗaya, ko kuma irin ya shiga irin adawa da kowa da kowa. So ake mai da'awa ya kasance ya yi ƙoƙari ya mai da'awarsa cikin lallami da kuma ƙoƙarin kuma bin hanyar da ta dace, kada ya shiga rigingimu da wasu ko kuma ya ce kuma zai mai faɗa da kowa da kowa, wanda wannan kusan yana ɗaya daga cikin kurakuran da yawanci masu ra'ayin jihadi a wannan zamanin kusan suka faɗa kenan.
Ƙoƙari su a wurin su duk wani wanda ba ma musulmi ba to kuma kawai abokin gaba ne, kuma jininsa ya halatta, wanda wannan kusan ya saba da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shata layi tsakaninsa da waɗanda ba ma musulmi ba, ya ce ko dai mutum ya kasance tare da ni ko kuma in shiga adawa da shi da kiyayya da shi, kila ma na samu dama an kashe shi ba. A ya dai yana dai da'awarsa, kuma sannan yana kuma amfani da waɗanda watakila ba sa kan da'awar tasa, amma kuma suna kuma ba shi kariya. Haka nan a wannan zamanin ma za mu gani, za mu ga cewa za ka ga a irin ƙasashen Turai haka ko kuma irin ƙasashen da musulmai suke fama, za ka ga cewa ana iya samun waɗanda ba ma musulman ba, amma kuma su ne kuma wajen gaba gaba kuma wajen ƙwato wasu musulman 'yancinsu. Kamar yanzu abin da yake faruwa a nan ƙasar Palestine, za ka ga kusan ƙasashen Turai ɗin da kuma ƙasashen ma da ma ba ma na musulmai ba, kusan su ne ma a gaba gaba ma wajen ƙoƙarin ganin cewa ma an taka Isra'ila birki, an kuma tsaye da zubar da jinin da ake. Za ka ga su ne suke ta zanga-zanga, za ka ga su ne suke ta zaman dirshan, za ka ga su ne suke kamar irin ƙauracewa kayayyakin Isra'ila. Za ma kama ga cewa ma ta wani ɓangaren ma ta mataki na siyasa suna yanke alaƙa da su, suna koran jakadunsu, suna yanke duk wata cinikayya ko kuma wani kasuwanci tsakanin su da su, tare da cewa ba ma musulmai ba ne ba. Wanda kuma kaga wannan yana nuna mana kenan cewa kafirai ba dukkaninsu suka taru suka zama ɗaya ba. Akwai kafirin da yake na adawa ne, akwai kuma kafirin da ake kiran shi da kafirin amana. Shi kafirin adawa ko kuma wanda ya ma fuskanci mutum da yaƙi, to wannan mutum zai fuskance shi ne gwargwadon yadda ya ma fuskance shi. Shi kuma kafirin amana ko kuma kafirin da yake ƙoƙarin taimakon musulmai, wannan ba za a ce za a yaƙe shi ba, ko kuma misali a zo a ce za a ɗauki wata mummunan matsaya a kansa ba, a ce ai tunda kafiri ne duk abin da zai yi to mu kuma mu ba ruwanmu da wannan, mu sai mun kashe shi ko kuma sai mun ga bayansa. Musulunci bai yadda da wannan ba. Hasali ma irin wannan ma za a yi amfani da shi ma wajen ma ƙoƙarin maganin cewa ma an ma janyo shi a ciki, an kuma yi an yi ƙoƙari a ga an yi amfani da wannan ma wajen kiran shi ga da'awar musulunci da kuma nuna mai tafarkin gaskiya, wanda hakan za ta iya sa ya ma zamanto ma ya ma shirya, domin ɗabi'ar tasa ta nuni ga cewa yana kusa da musuluncin, fidirarsa bata gurɓace ba kamar yadda fidirar wasu ta ma gurɓace. So duk wannan yana ɗaya daga cikin darussan da za mu ɗauka a game da matsayar Abu Talib radiyallahu game da matsayar Abu Talib, wanda shi baya musuluncin amma kuma ya ƙoƙarin ya bawa musulmai kariya. So waɗannan kusan su ne kaɗan daga cikin wasu abubuwa waɗanda za mu amfana da su game da matsayar Abu Talib. Idan muka dawo gaba za mu ci gaba da ganin, za mu ci gaba da ɗaukar ragowar darussan, sannan kuma da wasu hanyoyi da kuma wasu matakai waɗanda Qurayshawa suka bi domin ganin cewa sun durkushe da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.